الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana nuna cewa addinin Musulunci addini ne wanda ya zo domin ya tabbatar da maslahohin bayi. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana nuna cewa addinin Musulunci addini ne wanda ya zo daga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya san hakikanin mutane. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci zai taimaka wajen gano hukunce-hukunce waɗanda babu su a littafin Allah, babu su a cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda duk wani sabon hukunci mutuƙar ya zama tsantsarsa maslaha ne, to wannan yana nuna wannan abin zai iya zama wajibi ko mandub ko mubah. Duk wata matsala wacce ta zo sabuwa kuma ya zama gaba ɗayanta ɓanna ce, to za ta zama haramun ko kuma ta zama makaruhi. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi bayani ne akan wata matsala wacce take da girman gaske, wato maƙasidu mashru'iyyati ta'addud. Menene dalilin da ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta auren sama da mace guda ɗaya? Wannan shine matsalan mashru'iyyatu ta'addud. Menene dalilin da ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta auren sama da mace guda ɗaya? Kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin Sarki yana son aure, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta aure, ya kuma yabe shi, ya kuma kwaɗaitar izuwa gare shi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa cikin Alƙur'ani: fankihu ma taba lakum minan nisa, ku auri abin da ya daɗaɗa gare ku na daga mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadithi: ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, duk mutumin da ya samu dama daga cikin ku to yayi aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Saboda shi aure shine yake taimakawa wajen rintsa idanu, kuma shine yake kara farji daga aikata haram. Saboda haka Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya kasance yana kwaɗaitar da mutane zuwa aure, kuma idan ya ga mutum ya ƙi yin aure ma yakan aibanta shi da wani abun yadda zai ƙara himma ya aure. Akwai wani mutum da ya gani Abu Zawa'id bai yi aure ba, yake cewa da shi: na san babu wani abu wanda zai hana ka aure in dai ba gajiyawa ko kuma fajirci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaita zuwa ga aure sosai da sosai, kuma akwai wasu hadisai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa mace tana daga cikin abubuwan da suke ƙara ƙarfafa jin daɗin rayuwa na yau da kullum. A duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Duniya wani waje ne na ɗan jin daɗi, amma fiyayyen jin daɗin duniya shine mace ta gari. Saboda haka mace ta gari na daga cikin abubuwa waɗanda suke taimakawa wajen jin daɗin rayuwa. Za ta iya taimaka maka wajen ibada da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: madalla da matar da za ta tashi da daddare ta yi sallah, ta tashi mijinta shi ma ya yi sallah, idan ya ƙi ta yayyafa masa ruwa. Kaga wannan yake nuna mana cewa tabbas Mace ta gari tana ba wa mijinta gudunmawa yadda ya kamata. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki yana son aure, saboda aure hanya ce da mutum zai samu natsuwa. Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani, wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa, ma'ana alamomin da suke nuna ƙudurar Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta muku mataye daga kanku, litaskunu ilaiha, ba don wani abu ba illa saboda kawai ku natsi zuwa gare su, ku natsi zuwa gare su. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki yana son aure, yana kuma ƙara ƙarfafawa mutane gwiwa a kan shi, musamman ta hanyar harshen annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta aure shine samun zurriya, samun zurriya da kuma zurriya su zama cewa za su ɗebe wa mutum kewa. Yana daga cikin addu'o'in muminai kamar yadda ya zo a cikin Suratul Furqan: rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka sanya mu mu zama waɗanda za su sami 'ya'ya waɗanda za su zama sanyin ido a gare su, ka kuma sanya mu zama jagorori na masu tsoron Allah. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki yana son aure, yana kuma yabansa. A bayan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya so aure, kuma ya shar'anta yawaita aure, ma'ana ya zama mutum yana da mace sama da guda ɗaya. Kusan da haka ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fara, inda yake cewa fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, sai ce masna wa thulatha wa ruba, ma'ana ku auri abin da ya daɗaɗa gare ku na daga mata, sai ce masna bibiyu, wa thulatha ko kuma ku auri uku, wa ruba ko ku auri huɗu. Kaga wannan yake nuna cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fara ne da ta'addud maimakon guda ɗaya. Duk wani abu da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yi a duniya sai ka samu akwai hikima. Saboda haka Allah baya yin umarni da abu da wasa. Duk abin da Allah zai umarni da shi sai kaga akwai hikima. Mun san wannan hikimar ko ba mu santa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya addininsa ya zama addini ne na hikima, addini ne wanda ya dace da hankali, addini ne wanda yake gyara, yake kuma kawo abin da mutum zai samu tsira a ranar lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ƙara aure saboda wasu maslahohi waɗanda suke suna da girma. Daga cikin maslahohi waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nufata a wajen shar'anta ƙara aure akwai kiyaye iyalai daga rarrabuwa da kuma samun saɓani ko kuma saki. Wani lokacin mutum zai iya auren mace wacce take ba ta haihuwa, ko kuma ta zama tana da rashin lafiya wanda yake hana jin daɗi yadda ya kamata. Idan ya kasance miji bai je ya ƙaro aure ba, to ɗayan abubuwa biyu ne zai zama cewa ya faru, ko dai ya sake ta ko kuma a zama ana zaman doya da manja. To amma idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mutum yana da matar da ba ta haihuwa, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya yana da wata matar, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa bai damu da waccan da ba ta haihuwa ba, zai iya ci gaba da riƙe ta. Saboda haka yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ƙara aure shine yana kiyaye zamantakewa ta aure ta yadda mutum zai iya ci gaba da zama da matashi ba tare da ya yi gaggawa ko kuma hanzari na sakinta ba. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta aure shine aure yana warware mushkiloli da yawa. Da yawa za a ga mutum suna yawan rigima da matashi, Suna yawan samun mushkiloli da kuma fitintunu, amma daga zarar ya yi aure sai ka ga waɗannan matsalolin da kuma fitintunun sai ka ga sun tafi, babu su. Saboda haka wannan yana nuni zuwa ga cewa tabbas aure yana daga cikin abubuwan da suke warware mushkiloli, yana daga cikin abubuwa waɗanda suke tabbatar da al'amura na yau da kullum. A lokuta da yawa za ka ga idan mutum yana da mata ɗaya, za ta dinga ɓata masa rai, za ta dinga yi masa abin da ta ga dama. Amma daga lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara ya ƙara aure, sai ka ga ta natsu, an samu tanafus da tsere da gasa a tsakaninsu da matar ta biyu. Shi yasa wani daga cikin magidanta yake cewa mutum ba zai san haƙiƙanin so ba face sai idan ya ƙara aure. Yana daga cikin hikimomi waɗanda za a iya samu a lokacin da aka ƙara aure shine kasancewar idan mutum yana da sha'awa da yawa, to ƙara auren nan zai katange shi daga haram. Za a ga mazaje da yawa a lokuta da yawa matarsu guda ɗaya ta gida ba ta gamsar da su. To duk lokacin da ya ƙara aure, sai ka ga wannan ya taimaka wajen al'amura sun tafi yadda ya kamata, ta yadda zai zama ya kare kanshi daga kallon matan banza ko kuma matan da ba nashi ba. Wani za ka ga matar shi ɗaya bata wadace shi ba, yana da buƙatar sai ya je gidan abokinsa ya yi hira, ya ɗeba kewa. Wannan duk yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana naƙasu da kuma mushkilar mace guda ɗaya. Yana daga cikin hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sa aka yi umarni da cewa a ƙara aure shine kare mace daga faɗawa cikin mushkila. Domin idan baka ƙara aure ba, to wasu matan da yawa za su zauna ne a kan titi, ya zama cewa ba sa samun miji wanda za su zauna da shi. Kamar yadda mutane suke cewa, bincike ya nuna mata sun fi maza yawa a duniya. Kuma hatta a haihuwa, a lokuta da yawa za ka ga cewa idan aka haifi namiji ɗaya, za ka ji an haifi mata biyu ko kuma mata guda uku. Saboda haka yana daga cikin hikimomi da kuma abubuwa waɗanda za su nuna mana tsarkin shari'ar addinin Musulunci da kuma yadda take kula da rayuwar bayi shine da ta shar'anta ƙara aure. Saboda inda ba ƙara aure ba, to mata da yawa ba zai taɓa yiwuwa ya kasance sun samu miji ba, saboda kasancewar mata sun fi maza yawa. Yana daga cikin fa'idoji da kuma hikimomi na ƙara aure, kamar yadda malamai suka faɗa, shine ɗaya daga cikin matan za ta samu damar da za ta dinga neman ilimi da kuma karatun Alkur'ani da kuma tsaftace gidanta duk lokacin da miji yake ɗaya ɗakin. Mana yanzu idan kana da mace ɗaya kacal, to zai zama duk wahalhalun gida kullum a kanta suke, sannan komai da matsaloli duk suna kanta. Ba za ta dinga samun damar da za ta dinga neman ilimi ko kuma karatun Alkur'ani ba, saboda koyaushe miji yana tare da ita, yara kuma da rana suna tare da ita. Wannan sai ya sa ya zama ba za ta samu damar da za ta je ta nemi ilimi ko kuma ta yi karatun Alkur'ani ko wani abu makamancin haka ba. Yana daga cikin hikimomin ƙara aure shine za a rage yawan awanis. Abin da ake kira awanis shine matan da kwata-kwata suka rasa miji, mana ta kai har shekara 50 kuma bata samu miji ba. Saboda haka ɗaya daga cikin irin waɗannan anisa ɗin take cewa Ita yanzu ko rabin miji ma ta samu tana so. Saboda haka ita bata damu ba da cewa sai ta samu cikakken miji. Ko ya miji yake, kawai ita tana son shi kuma ta yarda da shi, za ta zauna da shi a haka. Kaga wannan yake nuna mana cewa lallai mata da yawa suna cikin fitina, kuma babu abin da zai warware wannan fitinar illa sai ta hanyar auren mace sama da guda ɗaya. Babu abin da zai warware wannan fitinar sai ta hanyar auren mace sama da guda ɗaya. Shi yasa idan ka je ƙasashen Larabawa za ka samu cewa yawan matan da ba su da miji sun fi yawa fiye da wasu ƙasashen na Afirka inda ake auren biyu, uku, huɗu. Amma a nan za a ga cewa yawancin mutane mace ɗaya suke aura. Yana daga cikin hikimomi waɗanda malamai suka faɗa na ƙara aure shine kasancewar wasu daga cikin mazaje suna yawan tafiye-tafiye, suna yawan barin wani garin zuwa wani garin. To kaga idan ya zama cewa matar shi ma'aikaciya ce ko kuma tana da yara da yawa, to ba zai yiwu ya dinga yin tafiya da ita ba. Amma idan ya zama Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da mace sama da guda ɗaya, to kaga zai iya ɗaukar guda ɗaya ya dinga yawace yawace da ita. Kaga wannan yana daga cikin fa'idojin ƙara aure, musamman idan ya zama matar tashi ma'aikaciya ce, aikin da ba a cika barinsa ba, kamar irin likitanci ko kuma aikin tsaro ko kuma wasu abubuwa waɗanda suke da alaƙa da wannan. Masu mu da masu kallonmu, kada a manta kuna tare da tashar Wisal Hausa TV, inda muke yin bayani akan manufofin shari'a game da ƙara aure, inda muka yi bayani akan cewa ƙara aure yana da matuƙar mahimmanci saboda zai rage yawan mata waɗanda suke kan titi, kuma dama matan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta sun fi yawa akan mazan da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta. Yana daga cikin hikimomi da kuma dalilai waɗanda suke sawa a ƙara aure shine mace takan yi haila. Saboda haka duk lokacin da ta yi haila ko ta ɗau ciki ko ta haihu, to namiji zai shiga cikin takura, zai samu kansa a cikin wani yanayi wanda ba yadda zai yi. To yana daga cikin hanyoyi mafi sauƙi waɗanda zai warware wannan takura shine ya zama yana da wata matar, ta yadda idan tana haila kwana 10 sha kaza ko kwana 8 ko kwana 9, zai zama yana da wata matar wacce zai iya biyan buƙata ta hanyarta. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da zai nuna mana mahimmancin ƙara aure ta yadda miji zai katange kansa daga zina. Masu mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.